Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Maza ma'aurata masu zama a rumfar mai shayi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sanannen abu ne cewa mazaje da yawa kan je rumfar mai shayi da safe ko da daddare domin su rage zafi. Wasu daga cikin mazajen nan dai matasa ne waɗanda ba su damu da cin abincin gida ba, yayin da wasu kuma mazaje ne masu iyali. Haka kuma akan samu waɗanda ba a garin suke ba, don haka suke zuwa rumfar domin cin abinci. Na sha tambayar kaina, shin menene dalilin da zai sa mutum yana da mata a gida kuma zai zo ya zauna a rumfar mai shayi da nufin cin abinci? Amma na kasa samun amsa gamsasshiya, hakan ya sa na fara tambayar sauran mutane domin jin ta bakinsu. Ta sanadin haka ne na fahimci cewa wasu daga cikin mazajen nan sukan je rumfar mai shayi ne kawai idan matan ba sa nan, ko idan ba su da lafiyar da za su iya yin girki, ko kuma idan ba a garin suke da mata ba. Wasu mazajen kuma kan je ne domin samun abokan hira, yayin da su kuma matan an bar su a cikin gida su ji da kansu. Wasu mazajen kuma suna so ne su ci abinci mara nauyi saɓanin irin wanda suka bayar a dafa a gida. Hallau, akwai wasu kuma da kawai suna zuwa ne saboda sun riga sun saba da zuwa tun suna matasa. To a ƙarƙashin haka sai muka gano cewa mata da yawa suna shiga cikin damuwa a sakamakon irin wannan ɗabi'a da mazajensu ke yi, wasu ma har takan kai ga rabuwar auren. Dalili kuwa shi ne matan suna ƙorafi da cewa irin waɗannan mazajen ba su da kulawa yadda ya kamata, irin waɗannan mazaje ba sa ciyar da su irin abin da ya kamata, amma su suna iya ci a waje, ba sa ba su isasshen lokacin da ya dace, amma suna iya ba wasu a waje, da dai ƙorafe-ƙorafe makamantan waɗannan. To, bincikena ya tabbatar min da cewa wasu daga cikin zarge-zargen matan nan na gaskiya ne, yayin da wasu kuma ba haka suke ba. Don haka ni a nan ba wai zan zaɓi wannan ɓangaren ba ne in jibga musu laifi ba, amma ku matan da kuke fuskantar haka, mai zai hana ku yi tunanin menene dalilin da ya sa mazajenku ke muku haka, kuma ku gyara in kun gano kuna da laifi? In kuma ba ku da laifi, mai zai hana ku ci gaba da yi musu addu'a a kan Allah ya maido muku da hankalinsu gida? Ku sani cewa ƙorafi da zarge-zarge ba za su yi maganin matsalar ba, amma addu'a ita ce za ta yi. Ku kuma mazajen da kuke aikata irin hakan, mai zai hana ku yi ƙoƙarin ganin kun gyara saboda a samu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninku da iyalanku? In ma matayen ne suke tirsasa ku fitowa, mai zai hana ku ma ku ci gaba da bin su da nasiha da addu'ar Allah ya ganar da su gaskiya su gyara halayen nasu? Tabbas fitowarku waje ku zauna ba zai yi maganin matsalar ba. Duka ko zagi ba za su iya ba, amma nasiha da addu'a za su iya insha Allahu. Da fatan masu rumfunar sayar da shayi da maƙwabtansu masu siyar da nama ba za su ɗauki wannan 'yar tunatarwar da zafi ba, domin kuwa har gobe matasa marasa aure sun fi masu aure yawa. Allah ya azurta mu da kyakkyawar fahimta tare da zaman lafiya mai ɗorewa, amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.